Kawai ka miƙe.
Yawwa, amma ni wani ita ce 20.
Gaskiya ya kasu. Wallahi ya kasu, tabbas ni shaida ne ya kasu. Bancin matasa warinka, ka riƙa hawan zarra. Shi wayan nan. Yawwa, ka riƙa hawan zarra, kana hawan manya bancin su. Bari in shiga fara tsayawa cikin Jamus. Akwai lokacin da kan kana hayaki an je Katsina ka kama garkuwar Cindo, ka kama wa, sai na ga ka lalaba Ɗan Ali.
Eh.
Ɗan Ali ba ya ce komi ba, bai ma tsaya wani abu, ya je ya cire riga, daga baya kuma dambe an ka fasa shi. Me ya hana ka dambe da Ɗan Ali?
Gaskiya ni ma to ranar da na kama shi ya fi na ji takaici.
Ba ka yi daidai ba.
To akan Ɗan Ali gaskiya da ya ma halarci sosai, wallahi Allah, tun ina Jamus. Ya da wallahi Allah, to tun wanda tun kana fa yaro, to daga ayin ruwa in dai to da ayin ruwa to mu da daidai to da ana yana da aju lokacin da ayi aju a daidai. Ya in dai to da ayin ruwa ya haɗe ya mu da zanna mu da labari, ka san shi ma bai da matsalar rayuwa.
Bai da matsala gaskiya.
Za mu zanna mu da ya ɗauki 500 har 1000 ya bani. To kuma ka san lokacin kana ƙarami duk wanda ya baka dubu ɗaya to wannan ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ana tasowa ne gaskiya, ya karrama ka. Wannan gaskiya ne.
Gaskiya. Ya kuma sai Allah ya sa ya to ba a yi wani ce to na ji daɗi dole ba a yi ranar
To da ba a yi damben ba, misali su da yawa akan samu in ƙarami ya kuskure yakan zo ya ce, "Masta, ka yi haƙuri, na kama ka, ban ji daɗin abin nan ba, amma da Allah ka yi." Tun daga wannan lokaci kun sake haɗuwa da shi har magana ta haɗa ku?
Eh, muna haɗuwa, ai shi ya muna haɗuwa da shi sosai ma, mu zanna mu ta magana magana.
Kuma bai taɓa nuna maka cewa ka yi mishi ba daidai ba?
Wallahi Allah bai taɓa nuna ba, kuma na sani ba abin da mai shi ba bai ji daɗi ba, to dan ka san ba ya ka san ya to da Hausa aka ce abu ɗan halal ke man Yawwa to.
Ke bai manci halacci. Kwanakin baya Zazu, an ga kana yawan takure autan Mamman.
Eh.
Mutane ke cewa baka tashi kama autan Mamman ba sai da ya samu matsalar hannu. Sai ka zo a yi ma kiɗi, ka zo ka yi ihu, ka yi ihu, saboda ka san cewa hannun nan bai da lahiya. Shin kai a wannan lokaci saboda kana ba da gaskiya ke damben za ka yi da shi ba? Ko kuma a'a, kai dama kana da shi cikin zuciyarka, dama duk zaman da kuke daidai da shi, tunda ka hi daɗewa da shi bisa kuma duk wani Ramadan zuwa kun hi daɗewa daidai da shi.
Gaskiya ne.
Kana Jamus kuna tare.
Eh.
Ka koma kudu kuna tare dai ana ta fafatawa, baka taɓa kama shi ba.
Gaskiya.
Sai da hannu ya samu matsala. Menene dalili?
To ɗan jarida. Ka ce hannu ne ya samu Allah na ta kama shi, an kallo da aka suna cewa ke ja ce kaza kaza duk dai mai yawa. To ya fi farko dai ya to da dawo da Lagos aka ce ya samu Allah, to lokacin duk ban ƙara kama shi ba. To sai can da na gawa da tuɓewa kawai sai na fara kama shi, sai mutane na cewa ai bai lafiya. Tun da aka ce mun ma to bai lafiya, to shikenan dai ya ban ƙara kama shi ba har yanzu. Amma kuma yanzu to da ya samu lafiya, ya fi ya je daidai, ya fi na cafke shi, ya fi kama ba.
Mafi yawancin duk abin da ake wa autan Mamman.
Eh.
In auta ya mai kiɗi, mamu da ya ma kiɗi.
Eh. Eh.
To sai ka tsaya can kana iskantan kana ba ka ruguwa da gudu irin ka zo ka dahi gaban mutum ka ce mai ya. Me yasa ba ka wa autan Mamman haka nan, sai dai ka tsaya nesa nesa da shi? Ni ban taba ganin ka zo ka zube mai zare ma ba ka ce mai ya, yadda hakewa su Bahagun Mai Takwasara.
To ai lallaɓa shi nake yi har dai ka gane, ai in ba ku taɓa yi ba to ka ta lallaɓa mutum har Allah ya sa ka gane. Yawwa, haka nake yi, ina ɗan lallaɓa shi ne.
Da yake yanzu ya dawo.
Eh.
Autan Mamman kusan in ce cikin masu ma dambe yanzu masu yawan kashe-kashe ma yanzu autan Mamman yana cikin, ko da bai zama na ɗaya ba, yana cikin masu yawan kisa kwanakin nan.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Idan ta haɗa ku gari da autan Mamman, akwai niyyar ka sake kama autan Mamman ko ka dai ya ka dambe ne?
A ci gasan nan biya fa Ubangiji ke haɗa.
Eh. Don na ga ka je Kano har da dambe an kai na abin nan kuma kun yi kusan kwana.
Har sumar da ni an yi a Kano.
Da na gani wallahi.
Kuma to lokacin kuma dole yana nan wajen da to kama ni.
Eh, to A'a, kai dai baka ai kai ne ƙarami.
A eh.
Kai ne ƙarami yanzu, saboda mi ga shekaru autan Mamman ya riga ka shiga dambe tun da shi tun yana ɗan ƙararrami ma yake dambe.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. A gaskiya ne wallahi.
A taƙaice dai dambe da autan Mamman dai yanzu kaya sai in shi ya kama.
A ba inda a ba wai haka ba, ai ba sai ya kama ni ba, inda ya fi Ubangiji ya sa to za a yi min, to za a yi shi, kuma ina ji ya insha Allah to akwai nasara a ciki.
Damben ka da autan Mamman kana hangen nasara.
Ai ni dan bayina da wa'annan mutanen.
To kamar
In muka diba salon Autan Mamman, dan dambe ne mai mugun wayo da dubara, ya san lokacin tafiya, ya san lokacin komawa, irin ba wa dan dambe ne da ake irin kwaso zugan nan ka same shi ba.
Yawwa.
Ya za ka yi da Autan Mamman wai da wannan wayo?
Kuma wanda ai sai an taka.
Ana cewa duk wanda bai da haƙuri irin ka mai tahowa, Autan Mamman bai daɗewa da shi.
Ai ni kuma to don me wayo irin wannan fa in dai ne ta huda fa nan to sai dai kaddara.
Sai dai kaddara.
Wallahi ai sai an tashi kawai dambe.
To bari mu duba sauran jama'a. Ka yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda?
Na yi dambe da shi.
Akwai kisa tsakanin ka da Bahagon 'Yan Sanda?
Ya fa na bige shi.
Kisa nawa kan mishi?
Abu na bi kisa ɗaya.
Ya rama?
Bai rama ba.
To bancin Bahagon 'Yan Sanda, cikin jama'a ya ne kashe-kashe ne kake tunawa da su waɗanda kai?
Gaskiya to na ya kakkace wa arewa ta sosai. Dan ai ban iya lissafi ya kisa da ne ba.
Yanzu kamar shi dan bici ta haɗa ku da shi?
A Allah ji gida daɗi.
Ka haƙu ba kai. Akwai Autan Balangada. Kun yi dambe da Auta?
Autan Balangada.
Buhari wannan gajeren nan abokin Autan Mamman.
Ban mai dambe da shi.
Anya, ba ku yi dambe da shi ba ko?
Ba wallahi ba mai dambe da
To cikin zarar da akwai Bahagon Audu Argungu. Shi ma kun yi ko?
Na shi ma na bi ta kai ne.
Ka bi ta Bahagon Audu Argungu ka wuce da shi. Cikin bahago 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 na Jamus akwai wanda ya taɓa buge ka? Tunda ana cewa
Bahago bahago na akwai shi.
Wani ne?
Akwai ɗaya lantula, ɗaya lantula ma ya lokacin na dawo ya na dawo kudu kawai ya mai wani dambe kawai sai na je Kano. Ina zuwa Kano kawai ka san ribiti yake.
Kwarai da gaske.
Yawwa.
Sai ya riga ka.
To sai muna taka kawai na ga ribiti. Wallahi Allah to na faɗi ya fi bayan buhu amma lokacin nan faɗi.
Bayan buhu ka amma wahala ta kai ka bayan buhu ko?
Eh ko ana ce ko na bayan da laushi ne kai da bayan buhu ba daɗi ba.
Saboda ana cewa irin kai ɗan nan ne wanda bahago bai baka matsala, in dai bahagon mutum ne yanzu faka faka kana wucewa ma da shi. Mu koma cikin bahagon Gurmaɗa waɗanda ka yi dambe da su, mu bi su a hankali a hankali. Akwai Bahagon Mai Takwasara. A duniyar dambe zamanin da ya wuce da wanda ake ciki yanzu, in za ka yi da maganar ɗan dambe ba ma wai Jamus kudu da arewa ba, dole sai ka sa Bahagon Mai Takwasara.
A dole ne.
Amma Bahagon Mai Takwasara in ya zo gabanka sai ya koma ba kowa ba. Me ke faruwa? Shin ka riga ka tambaye Bahagon Mai Takwasara ne, ka tambayo shi ka same shi da kyau da kyau, ko me ke faruwa?
Duk ba haka nan ba ne. Shi ka san komai iko Allah ne.
Ya magana take?
Shi ka san komai iko Allah ya ɗan jarida. To ni dai ya fi Ubangiji ya lamunce mun kwando wani babu. Akan ni ma gaskiya fa na sha fa wahala akan hagu hagu kan in koya hagu ya kan Ubangiji ya lamunce ma hagu.
Kafin ka gano yadda suke. Bahagon Mai Takwasara kisa nawa da nawa kuke da shi?
Wallahi to kisa shida ne mai kuma ya fi ina tunanin ya fi insha Allah akwai wasu ma a gaba.
Ah?
Da ka san
Wai baka tunanin an tsaya haka nan kenan?
Eh.
Lokacin ina ka haɗu da Bahagon Mai Takwasara? Inda ka fara ganin shi.
Lokacin biyu Muka fara haɗuwa da shi.
Kai ka kama ko shi ya kama?
A lokacin da gaskiya a ni na kama shi. Ya lokaci abu na bi da wannan abu na shirya mota lokacin suna zuwa to dan bin abun da mina.
Sai su zo damben Lahadi da safe.
Yawwa. Ranar na sumar da wannan bagon aruru kawai sai aka haɗa dambe sai aka sa ta 50,000. To da aka sa abu kai amma 50,000 ne, to 150,000 aka sa Lahadi mai zuwa. Sai Lahadin sai bai zo ba, sai Manu ya zo, su Manu suka zo suwa. Ya lokacin to shi bai zo ba kawai sai
Ka yi dambe da Manu lokacin ka tuntuna Manu.
Eh.
Bahagon Mai Takwasara. Kusan in ce babu wanda ya mai kisa shidda ma da zero a duk tarihin damben Bahagon Mai Takwasara in ba kai ba. Gashi ka yau takakka yau ga ka cikin Sakkwato ga Bahagon Mai Takwasara, an yi kusan kwana 4 ko 5 babu wanda ba ku sake bugawa ba. Damben na hana muku aka yi ko kuma me ke faruwa? Saboda kai da Bahagon Mai Takwasara in dai an haɗu wasu an yi. In bai kama ba kai sai ka kama.
Gaskiya.
Me yasa naga kowa ya lahe kowa ya jajiri jini ke?
Ai kai ka san da shi ya lafi.
Ya gano hanyar ba kyau ne ko menene?
To ya ga ai wa ɗan jarida ba ma Bahagon Mai Takwasara ba. Ya ko ba ya ba batun wuya gare mu yanzu muna zan ka ce muna cika baki. To ba batun cika baki ba, in dai bago ne a duniya. To billahi allazi la ilaha illa huwa, to ya fa ina jiya ga jikina to fa Ubangiji da ya lamunce Insha Allah.
Ya riga ya lamunce maka ba. Wa ya koya ma damben bahago?
Kai.
Tun da da ka sha wahala baka san yadda za ka yi ba. Wani nuna ma hanyar yadda take?
Na ba wanda ya nuna muku ya fa.
Yau da gobe ce.
Ya fa kai. Ya fa wahalar to da shani.
To.
Ya da wahalar da shani to ya ta sa ni tsaya na ce to dole in ƙara natsuwa ga kan wa'annan mutanen.
Kahin in je don kada in manta.
Eh.
Akwai da bahagon da ya zo nan Sokoto wanda shi mai gidan damben da kanshi ya ce ban son kana dambe da mutane saboda you are very dangerous. Ya ce bahagon nan yana da matsala. Wanda ya kai ake ce ma bahagon Tabara.
Eh wallahi.
Kun taba haɗuwa da shi?
Amma muna dai birnin Kebbi na ji shi. Ya fito shi ma dai yau da muka fito haka shi ma.
Ya faɗi albarkacin.
Yawwa, ya faɗi albarkacin.
Kun taɓa yin ido huɗu da shi?
Ni ban taɓa ganin shi ba.
Yau idan ya gara ka gara.
Eh.
An ka sa kiɗi ka za ka kama?
Ai ba ma ai in dai ya zo gari na zo. To dan manzo Allah sai ya kotuwa ta waƙar shi.
Sai ka bi ta kan shi an wuce.
Insha Allah.
Akwai wuta wuta bahagon Ali Yaro.
Eh.
Kun taɓa dambe da wuta wuta?
Shi ma ya an wuce da shi. Ya yi ko Allah ne Allah ya yarda.
Ka bi ta kan wuta wuta. An samu ku dambe da kai da Mai Takwasara, ko in ce dambe ya haɗa ku da shi Abuja.
Eh.
A lokacin kuma kana cikin tashin rashin mutuncin ka, kaje ka kamo Mai Takwasara.
Eh.
Ka ki tsaye da kafa. Ana cewa ka ki tsaye da kafa, ana miya da shi. Hanyar ce ka lura ka duba ka kalle ko ka ga babu kyau ko ya an kai?
Gaskiya. Gaskiya ɗan jarida. Lokacin to da aka haɗa wannan ni lokacin ni dogo gaskiya fa muna mutunci da shi. Wallahi Allah sosai ba akan to duk wanda kai kana ƙarami kai babba ne, amma kuda rayuwa ba mu Allah.
Bai ganin kyashin ka bai jin
To ranar ma abin da ya sa na kama wa dogo. Na gane kuɗi a masu gidajen mu kowa ya shigo, ka san in dai an ga masu gidajen mu kuma kana zuciya kuma ba ka da tsaya To sai ka ji hankalinka har tashi yake kawai ka anshi kuɗi yanzu ka san.
Ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
To ni kuma lokacin ya zo ya buɗa Jamus, ya zo ya buɗa ka ni ce wannan fa sai mun tare sai dai a rasu kawai na je na tafke shi wallahi. To muka taka dambe, na leƙa na leƙa na duka ya tsawo, sai in ce kawai tare ya zagaye.
Kuma bai rage tsawo ya ce ya dawo tsawon ka shi ma.
Eh, to ya zai iya rage, ai karewa da yi kuma.
Yana ragewa wato sai ka ta kashi. Yadda an kai dogon Cisco da Manu jiya kenan.
Wallahi mun bi kenan, kai sorry, ya komanda kenan.
Ya rage tsawo cikin rashin sa'a.
Ai ka san yaƙi to daga ya ci komanda. A wasu sojoji ne a yanzu ka ji yaƙi. Kai ko soja fa ya ga ya riga komanda ha halbe komanda ya yake yi?
Wallahi shi ma sai dai a mutu kawai.
A da su ɗan tsaya su ɗan yi halbe halbe an kashe komanda shi ne bai ba da ta.
Eh, to ai dole yana da mataimaki, kai ba kai mataimakin komanda ba?
Eh, ni
To misa ba ka tsayawa kai komandin kai?
To ba ka to don mun firgita filin ba.
Ko firgita hili. An je Lagos an baka zaɓi, ga Mai Takwasara ga Ali Kanan Bello. Kowa ya dube ka, ka dubi kowa cikinsu, sai ka ce Ali.
Eh.
Ka ce Ali. Ba ka ganin irin tsoron da 'yan dambe ke wa Ali, in ka shiga ciki ka kasa kanka cikin masifa?
A gaskiya ni dai ban tsoro komai insha Allah.
Shi Ali Kanan Bello kana nihin in koyo shi ta hada za ka yi dambe da Ali? Ko ka haƙura?
A shi kuma iya muna mutunci da shi sosai, amma in dai dambe ta hada dole shi ma dan ƙauye ne, ni ma dan ƙauye ne. Dole in dai ban lausa don da mu samu kuma dan ƙauye na mu.
Wannan gaskiya ne.
To in dai gogo ta hada ni dai da yi wallahi.
Me yasa ka zaɓi Ali Kanan Bello ga Mai Takwasara tsaye? Ko saboda wancan ka taɓa dibawa ka ga hanyar ba ta da kyau ne ka
Na leƙa a shi ka gane ko shi ko da ba abin da kama shi gaskiya na gaya wa.
Don ɗaya ka samu yan canji ne.
Kan na ga bai da abokan.
Kuma ka samu kuɗin rana?
Na samu sosai, na gode wa Allah na.
Masha Allah. Mu dawo kan mu ban magana Ali Kanan Bello tunda dai ba a ma riga an ka buga ba, ballantana mai wani sharhi.
Amma ina buga wata insha Allah.
Wai kana nan kai ma kana kan
In dai ana yi ko babban dambe ba wani.
Yana fa gari ko yanzu.
To kuma Eh, to Allah kawo su lafiya.
Insha Allah an ce min za su yi dambe da dogo Mai Takwasara yau. In an hada za ka kama kenan.
A nan kuma ai ka san an dawo gida nan duk ɗaya ne.
Nan duk ɗaya ne.
Haɗewa ake yi.
Eh, nan da kai da shi ɓangaren.
Amma an koma can yankin mu.
Gaskiya ne. Zazu, akwai garkuwar Cindu. Lokacin da ka yi naka tashi ga kun zo da Ali Zuma, ina ga Katsina ne ko?
Eh.
Ka takura garkuwar Cindu. Har Ali Kanin Bello ya faɗa ya ce ka je ko buge ka zai yi taimaka garkuwa. Kuma garkuwa lokacin ya sha jinin jikin shi.
Eh.
Shin akwai wani abu da ka yi ma garkuwar Cindo ka yi mai kwarjini lokacin ko mene ne?
Ai ka san ita an ce ya ake cewa ya biya wasu ake cewa ko an ƙi lafiya sai an
Sai an je, wannan gaskiya ne.
To ai an abu ya zo ga mutum to ko ya da kaddara ce. A kan lokacin to na je na kama shi kuma ya bubbuge masu gidajen mu dai sosai haka.
Gaskiya ne.
To kuma sai aka haɗa to dambe da shi na kuɗi. Sai muka yi ni zo na kama shi, na kama shi bai ban dambe ba. To dai haka dai haka dai kuma na ta kama shi na takure shi dai har muka yi dambe. Wa Allah ya sa kuma na samu nasara a kan shi.
Ka buge shi.
Eh.
Bayan ka buge garkuwar Cindo ka buge ƙane ne ko kuma Wa ka fara bugewa cikin?
A yayin shi sarkin dai shi na fara kwantawa.
Yaron shi kuma ya zo ya nemi wasa Abuja ka haɗa
Sai aka turo mai kuɗin mota, shi ma ya je ya ce.
Cikin su akwai wanda ya ɗau fansa?
Eh.
Akwai wanda ya ɗau fansa?
Akwai wanda ɗau fansa, ma da ya ɗau fansa gare shi. Ya je Kano wallahi wai
Wai za su sai da ka gama rawa ka gama nuna mai lafiya lokaci.
Eh wallahi, a to ai dan bige nan ka gane ko ya lokacin to da ya bige ne. Ka gane ko ya ba shi biyo maya to na ɗaya da ya mun sai botuwa ta zo to na ɗayan a'a ya ba na ɗaya ne mun to botuwa da zuwa gane amma na biyu yana sauke man na yi haka.
Ina Ashe Allah ya kawo ta.
Allah ya kawo ta. Ya zakka kenan to na ba da sun babu.
Ka zo kana ta kama garkuwar Cindo, manin yana tarewa. Kana kama garkuwa, mani yana tarewa, Bahagon Zayyana na tarewa. Garkuwar Kurma na tarewa, Shagon Agan Tsari na tarewa. Duka sun zo sun hana ka. Sun yi layi sun hana mama inda za ka wucewa. Bahagon Zayanin nan da ya shi cikin su jiya ma shi ya hita kuraka. Kuma Bahago ne, kana da nasara kan Bahago. Me yasa baka yi saurin bashi dambe ba jiya?
A to ai akan kasuwa a bakwai kan sun riga sun ce ya fa da mai to dambe, kuma sai aka zo sai ba a yi sun ce to dole mu bai damben kuɗi ba, to ya zo ko na kasuwa.
Ko na kasuwa ai wannan gaskiya ne.
To Dole ya ita ka san in dai ka je gari ka ga masu baka to ba wai sai an samu kuɗi ba kawai ya kai ya yanzu ka siya ba yawancin yan dambe kowa sai ya ce sai an sami kuɗi, to yanzu ba wai dole sai an samu kuɗi ba.
Kai baka cikin masu cewa wai sai an
Wallahi Allah ko kamar rena ɗan kallo wai wasu yan kallayen da ba ma wai sai an samu kuɗi ba wai idan to dambin da za ka yi na kasuwa to in Allah ya taimake ka Ya sai ka samu kuɗin to da ya to da ma sun ma fito damben abun gasa.
Sai su tara ma kuɗin sai ka samu. Bahagon Zayyano.
Ya kuma shi ka siya to dambin gasa in dai kai fa dambin gasa to ba kuma dan kallo ne zai ba kuɗi ba, amma in dai to dambin kasuwa ne mai 220, 500, 1000, kowa ubangiji to dai ta haɗa masu.
Wannan gaskiya ne. To Bahagon Zayyano akwai kisa tsakanin ku da shi?
Abu ni ne mai kisa biyu, shi ma mun kisa biyu, shi ɗaya muke da shi tutu to duk wani babu.
Tutu kake da kai da Bahagon Zayyano. To da yake ana ta nuna mana lokaci ya karatu. A Zazu, na san akwai maganganu da dama.
Akwai magana.
Zan baka dama kai wannan maganganun naka, amma in Allah ya ba mu dama gobe za mu ci gaba. Amma ba za mu tsaya da program ɗin ba sai ka yi maganganun ɗin da ake so kai.
To assalamu alaikum ya mutane to na jihar duniya gaba ɗaya. Ya kowa da ya sai abu ni ne Zazu Botuwa Obaleti. To da Allah ya muna gaida masu gidajen mu sosai waɗanda suke taya mu da addu'a. Ya
Da masu yi muku alheri ma.
Eh to da masu yi mana wa alheri to sai ya ta wasu to duniya ka san ba ma sai mutum na gari sako ma eh don ana ta turo mana wallahi Allah duk muna ta gani yana ya kuma ya mun gode, mun gode, kuma ya muna ƙara gode ma ya fa ubangiji, kuma ya muna gode ma ya fa iyayen mu sai ƙananun yara. To ni dai ne naku ya Zazu o Botuwa o Baleti, kowa ya huta.
Zazu na Alhaji Tanko.
Yawa.
Zazu na Aminu Mai Anguwa. Amma ya ce ba na Sarki Dan Isa ba, ni ne na Sarki Dan
Kai ina ba ka kai an ka sa kuma.
Isa. Wai kai ma na Sarki Dan Isa ne?
To an ka ce ala an ka ce baban mu wala an ka ce baban mu
Ba Alhaji Tanko darakta, to sai na Sarki Dan Isa.
To yau to dole a sai an sa sai sauran kuda mu ga son su ya ga sauran su.
Akwai su da dama. Akwai su da dama.
Ya sunan to ya duk gasar da su Alhaji Aminu, su mai gida Kwali, su gewar duk dai ga su nan dai. Ya to su oga wai fisa duk muna gaida kowa, mu ƙyale kowa, kowa ya huta ya ji daɗin Ya ni dai ne za ku Zazu Otuwa Obaleti.
To mu ma muna gaida kowa, ba mu ƙyale kowa ba. A madadin shi Zazu da ya bamu lokacin shi mun ka tattauna, amma ba mu kare ba, akwai maganganu da dama, akwai tambayoyi da dama. Ku tare mu cikin shirinmu na gaba, insha Allah za ku gan mu da ci gaban wannan shirin. A madadin duk wanda suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya. Ba har bari su wuce.
Ai shi ne. Time has gone.
Ai shi.